Alaikum. Barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Insha Allah a yau za mu muku bayani ne akan wannan mining platform ɗin, wanda gaskiya wannan mining platform ɗin, idan dai ka san kana da iko, tunda ba ma wasu kuɗi ake sawa da yawa ba, do dai kuɗin da wani zai gani kaɗan, wani kuma zai iya ganin su da yawa. To amma dai da yake abin business ne kuma ana samu gaskiya, shi yasa na ce bari in muku bayani kan shi, domin ya daɗe yana ta yawo, ni ban yi bayani kan shi ba. Kuma sannan na ga mutane suna tambaya ta, suna so su yi, amma kuma suna da buƙatar su ga a ɗan yi musu bayani kan shi domin su fahimci abin yake. Shi dai Afric Gold, za ka ga cewa wani coins ne ake mining, to amma kuma coins ɗin za ka iya converting ɗin shi ta naira, ka cire abinka kuma cikin normal bank account ɗinka namu na nan Nigeria. Idan ka registration, zaka zo zaka sai kamar irin a ce wani code ne zaka siya, ko a ce login code, ko a ce wani login token, ko sauran dai ga sunan dai abubuwa da irin ko coupon, wanda wannan coupon din zaka iya ka siye su duka. Zan je inda price din su suke, ku ga yanda ake siyan su da price din su da komai da komai, wanda duk wanda ka siya akwai iya adadin me zaka yi mining 24 hours da wannan abin da ka siya. Kamar dai highest din wanda zaka siya dai bare wuce dai irin kamar na 10,000 ba ne ba, wanda kuma kaga in dai kana harkoki irin wannan, insha Allahu 10,000 bare iya abin ɗinka ba. Wanda kuma idan ma kana ganin cewa kamar 10,000 din zai maka wahala ko kuma dai wani abu, so a kamfaninmu na WikiFX zan iya kan baka aiki in zaka iya referral. A sati ɗaya ma zaka iya ka haɗa wannan 10,000 wanda zaka zo ka sanya jari kuma a wannan, ka zo kuma kai business ɗinka, insha Allah kuma ka samu riba. Ka gare ka kamar ka samu kyauta kenan. Muddin in dai mu kamfanin mu zaka iya referral, zaka sa mutane su yi downloading application ɗinmu, sannan su tsara retention rate, su rinka buɗe application na tsawon kwana 4, kwana 3. To insha Allah, alal misali a ce ka zo ka samu download 50, to za ka ga in ka samu download 50, akalla kuɗin da za mu biya ka, za mu biya ka kusan naira 15,000 ko 10,000. So ka ga wannan ai zai taimake ka sosai, wanda zaka iya ka zo kuma ka sanya a cikin wannan wurin kai jarinka. Ka ga dai can wurin kawai abin zaka yi time ne zaka bata, irin wanda zaka bi mutanenka ka ce musu da Allah su downloading application, su sabke, su dan rinka buɗa maka. So insha Allah kaga a nan zaka samu wannan jarin wanda zaka fara wannan. So bayan nan wurin kuma yanzu za mu yi registration domin mu ga ya za a yi registration wannan. Wancan kawai na dan ba da shawara ne wanda ya gabe da hali, saboda wasu kuma ka kana da hali zaka iya kawai ka zo ka sanya ka ci gaba da business ɗinka. In kuma kaga cewa baka iyawa, so wannan shine zaka iya ka zo, mu kuma za mu iya baka aiki wanda insha Allah in dai Allah ya sa ka bi ta yadda muka ce kai aikin, kuma ka yi aikin cikin sati ɗaya, zaka ga cewa ka samu wannan kuɗin da har zaka zo kai invest nan wurin, kila ma kuma haka ɗan rage wani abu wanda zaka yi amfani da shi. So yanzu za mu yi registration. Bayan mun yi registration, zan gwada muku kuma ya zaka samu coupon da komai da komai insha Allah. So kamar yadda kuke gani yanzu nan, na yi cike details ɗina, na sanya sunana Hamza, na ƙara sa surname. So ga username ɗina nan, Kaita Online Tech, email address, phone number, gashi nan da password da komai da komai. So za ka ga nan wurin in ka zo za ka ga cewa an ce maka "Enter purchase code". To kaga baka da shi, za ka taɓa wannan wurin inda ka ga an rubuta maka, gashi nan wurin, "Click here to buy activation code", sai ka taɓa wurin. Amma in ka zo nan wurin in ka ga baka gane ba, dan Allah ka mana magana, za mu buɗe group na wannan kawai Afric Gold ɗin. Duk wanda muka sai san cewa zai iya yi, so za mu buɗe group, za mu sa shi a ciki, za ka yi magana, za mu ƙara taimaka maka mai guiding ɗinka yadda za ka sai wannan code ɗin, saboda kada a samu matsala. Za ka sai code ɗin, za ka yi activation da komai da komai, ka ci gaba da mining ɗinka kuma. So yanzu za mu danna mu ga me zai nuna mu domin kowa ya gani. So da zaran ka danna wurin, za ka ga buɗe maka kamar haka, gashi nan wurin, "Below embodies Afric Gold trusted secret steering dispatchers. You can contact any of them for your." Wannan dai kawai irin bayani ne na duka wa'annan su ne yardaddun Afric Gold wanda za ka iya ka siyi wannan code ɗin wurin su. Dukan su ga su nan wurin, ga nan akwai musulmai, akwai Christians, ga su nan dai kala kala. Kowa ka taba daga cikin su za ka iya ka siyi wannan code ɗin wanda za ka zo ka yi amfani da shi ka ida registration ɗinka. So ga su nan, duk wanda ka ɗauka kana iya kawai ka ɗauki number wani, ka je ka mashi magana a WhatsApp, ko ka kira shi ka gaya mai cewa da Allah kana son activation code na Afric Gold, so zai saida maka. Ya danganta da ko nawa kake so ka siya, saboda suna nan kala kala, code ɗin suna nan kala kala, wanda kowane kake gani zaka iya kawai ka ɗan matsa da shi haka. In ka matsa da shi, gashi zaka iya ka kira ko kuma kai magana ta WhatsApp. So yanzu kamar alal misali a ce muna so mu siya wurin wannan na farkon, kawai zaka taɓa nan wurin ta ɗan wurin WhatsApp ɗin nan, sai ka sake taɓawa ka je cikin WhatsApp ɗinka. Da ka je cikin WhatsApp, so kun ga gashi nan wurin, kawai sai ka taɓa "Hello, I want to purchase Afric Gold activation, hope you are available." So in ka ɗan yi haka, zaka ɗan bashi lokaci, zai mido maka reply. Idan zai turo maka details na wa'anda ke gare shi coupon code ɗin. So idan ma dai baka gane ba, akwai zalla sai ka mana magana, Mu screenshot yanda ya maka magana, kamar mu screenshot, so sai mu guiding ɗinka yanda. Kamar yadda kuke gani, to da zaran duka ka gama wannan, idan ka danna nan ɗin ya kai ka inda zaka je, zaka danna nan, zai kai ka inda zaka je ka sai code. So akwai number wanda zan baku wanda wurin shi zamu rinka sayan code gaba ɗaya ko da yaushe. So a cikin WhatsApp za ku ga cewa ga number nan wurin, kana taɓa number, zan ajiye muku number a cikin Telegram da kuma ƙasan description, wanda wannan number da ita za a yi amfani, duk wanda zai sai code da ita zai amfani idan yana so sai code ɗin shi. So da zaran ka zo za ka ga cewa gashi nan, in ka musu magana za su ajiye maka account number. Kamar a ce alal misali ga account number nan, za ka zaɓi wani package kake so ka siya. In ka zaɓi package ɗin, za ka tura musu kuɗin. Da zaran ka tura kuɗin, za ka tura musu receipt. In ka tura receipt, za su turo maka coupon code, wanda coupon code ɗin yanzu shine wanda zan je in sanya shi, kowa zai ga yadda za a yi. So a nan wurin za ku ga cewa ga packages ɗin da ke akwai nan wurin. Karamin package ɗinsu shine package na 3,000, wanda idan ka sanya za a baka 400 welcome bonus, sannan kuma duk in kai referral ɗin mutum ɗaya za a baka 1,740. Sannan kuma idan kuma shi wanda ka gayyaci wani, shi kuma ya gayyaci wani, za a baka ₦100, shine abu nan ɗinka. Sai dai kuma shi mining ɗin shi gaskiya is very low, ba za ka samu wani abu da yawa ba, duba da irin yanayin yanda shi baya sauri sosai, amma dai ana samu, amma shi baya sauri. Idan ka ta wannan ƙasa kuma za ka ga cewa akwai package 2, wanda shi kuma 500 ne. In ka sanya za a baka welcome bonus na 800, sannan kuma referral bonus, in kai referral ɗin wani za a baka 2,900. Idan wanda kai referral shi ma referral wani, za a baka 250. So hash rate ɗin shi ma yana sauri, amma kuma akwai lokacin da zai zo ya ƙare, sai kai upgrading. Sai kuma na ƙarshe gaba ɗaya, wato shine wannan Skyway. Shi kuma da kai registration za a baka welcome bonus 800, sannan referral za a baka 5800, indirect referral za a baka 500, sannan kuma a kowace rana za ka iya mining wanda za ka samu kuɗi 2.64 per day. Kaga kenan za ka yi referral sosai sosai. So insha Allah, su haka packages ɗin suke. A nan wurin sai ka duba ka ga wanda ya maka. Idan ka samu wanda ya maka a nan, sai ka yi amfani da shi. So amma dai na riga na yi wannan ne na 10,000. So ga inda muka yi chat nan, na tura musu, gashi nan inda na sanya na yi recharging na 10,000 ne. So ga coupon code ɗina. So yanzu zan kwashe, zan je in sanya shi yanzu, kowa yana gani. So gashi yanzu na kwashe, zan je yanzu sai in sa code ɗin a nan. Da ka zo kawai za ka sa shi nan, sai kawai ka zo ka danna register. Da ka danna register zai gani. So kowa da yake da code ɗin shi, kun ga ya wuce man successful. So gashi nan yanzu ya wuce successful. So yanzu saura kawai registration zan ida. In kawai za ku ga welcome bonus ɗina na an bani, yanzu ina da 800 ciki, gashi nan kuma mine amount shi ma 800. So welcome bonus ɗina ne saboda na yi recharge na 10,000 ne, shine aka ban wannan welcome bonus. So duka za ka ga gasu nan wurin, gashi nan Afric Trend, gashi nan total withdrawal referral, gashi nan Afric Trend, gashi nan number of referrals, to total mining, komai dai za ka ga cewa gashi nan wurin. So da zaran duka ka gama registration komai da komai, za ka ga nan wurin ya rubuta maka undefined size, wato dan wani hoton ka zaka ɗauko ka sanya ko wani abu naka dai wanda zaka rinka amfani da shi. So kana iya ka taɓa wurin kawai ka ɗauko wannan hoton sai ka sanya. Zaka taɓa nan wurin, wannan wurin inda ka gani mai kaɗan alama kamar haka ɗin nan. So ka taɓa shi, dashboard ɗinka zai buɗe kamar yadda kuke gani. Ga dashboard ya buɗe, ga komai da komai, ga wurin miner. So yanzu kawai in kana so zaka taɓa wannan wurin mine engine, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Sorry, network. So da ka taɓa shi za ka ga shi nan wurin, sai ka taɓa domin ya fara mining. Za ka taɓa nan wurin mine now, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So da ka taɓa shi za ka ga cewa kawai ya fara mining da kanshi. Za ka ga cewa ba zan ƙara taɓa ba sai kuma after 24 hours. So yanzu nan wurin kafin wannan 24 hours din za ka ga tara maka yayi mining duk abin da zai yi, kuma sannan za ka iya withdrawal, za ka iya withdrawal. So yanzu za mu je wurin referral kai tsaye. Za ka zo ka taɓa nan. Idan kana so ka ɗauki referral code ɗinka domin mutane su yi, za ka taɓa wannan wurin, gashi nan. Da ka taɓa shi kamar haka, za ga cewa gashi nan trend post ko trend log. So za ka zaɓi daidai wanda kake so ka ɗauka daga ciki, wanda za ka je ka sanya mutane ka yi referral ɗinsu, su ma su zo su joining, wanda kuma akwai abin da za ka samu na daban. Sorry, nan wurin sharing ne, sharing post, wanda in kai sharing shi ma akwai abin da za ka samu duka daga cikinsu. So ba wai kawai mining ɗin kaɗai ake ba, za ka iya kai sharing. In kai sharing ɗin shi ma kuma za ka rinka samun wani abu daban banda wancan. So ga inda za ka zo ka taɓa, in ka zo ka taɓa nan wurin referrals, so za ka ɗan jira shi zai buɗe. Da ya buɗe, wannan shine za ka zo ka kwashe wannan wurin, shine code ɗinka, wanda idan ka je ka kwashe shi ka sanya, duk wanda ya zo ya referral za ka ga cewa kamar yadda na gwada muku ɗazun akwai letters. So zan buɗe group Na wannan platform din, wanda duk wanda ya ga cewa yana da sha'awa zaka iya daga dai 3,000, 5,000 zuwa 10,000. Duk wanda kaga zaka iya ka sanya, so zaka iya ka shigo group din, zaka yi magana, za mu ƙara guiding ɗinka. Idan ma baka gane ni zaka yi ba, za mu guiding ɗinka kuma ka yi ka rinka mining, saboda gaskiya ana matuƙar samu sosai. Zaka ga mutum ya samu 100, 10, 15, ga sunan dai, ina nufin ɗari, 100,000 kenan. So kaga wannan abu ne mai kyau wanda insha Allahu idan dai mutum ya ɗan riƙe ko da wannan ne ya ishe ka, sai ka ɗan yi. So wannan anan zan kawo ƙarshen wannan bidiyon. Zan ajiye WhatsApp group da komai da komai, wanda ya ga yana da sha'awa kuma zai iya zuwa ya joining, saboda gaskiya ana samu. So kaga a hankali a hankali in kana ɗan yi, kai ma zaka iya ka gayyato wani ya zo ya shigo, kuma zaka samu wata riba daban wanda su za su baka. So insha Allahu idan muka ga cewa a next za mu iya mu ƙara bayani, ko kuma a WhatsApp group ɗin mutane in sun suna da interest, so zan ƙara bayani kowa da kowa domin kowa ya fahimci yanda abun yake sosai. So idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.